Yin chatting da wata lamba akan WhatsApp wadda baka ajiye ta akan waya. Assalamu alaikum warahmatullahi mai sauraro, kamar yadda aka saba, channel ɗin mu ta Ɗan Musa Technology ta ƙara zuwa muku da wani sabon application mai abin ban mamaki. Shi wannan application ɗin aikinsa bai wuce ka yi amfani yin chatting da wata lamba akan WhatsApp wadda baka ajiye ta akan waya. Misali, idan lambobin wayar da suke kan wayarka ka let's say layinka cika, kuma ga wata lamba ta wani sabon kwastoma da ka samu a kasuwa ko wani aboki na makaranta kana so ka yi magana da shi wanda baka da buƙatar ka aje lambar wayarsa. Da ka tashi sai ka shiga cikin wani application ɗin mai suna app Click. Wannan application ɗin Click to Chat, zan aje muku link ɗinsa a cikin description. Yadda da zarar ka taɓa shi zai kaga kan application ɗin ka yi downloading ɗinsa. Ga application ɗin ya buɗe. Abin da ake buƙata a nan kawai ka sa lambar wayar wanda kake da buƙata ka yi magana da shi. Idan a Najeriya kake shine za ka yi amfani da +234. Idan kuma ba a Najeriya kake ba, za ka yi amfani da country code na kowace ƙasa da kake so ka yi amfani da shi. Kaga +227 Niger kenan ga 'yan Niger, +245 Guinea Bissau. To mu muna Najeriya ne, za mu yi amfani da +234. Sai mu zo, idan ka tashi sa lambar wayar za ka iya sa ta da ziron farko, za ka iya cire ziron farko, is optional. Mu yi amfani da ziron farko 0 9 0 1 0 8 6 4 4 4 4. Sai ka taɓa open. Kana taɓa open zai kawo ka inda za ka fara chatting da wannan lambar. Gashi nan mun zo. Idan ka duba za ka ga lambar wayan nan a sama, kuma ba wai saving ɗin lambar nan na yi ba. Kai la'akari da shi sosai, ga lamba nan a sama, ba saving ɗinta ne ba, kawai ɗorawa ne. Amfanin wannan application ɗin kenan. Idan yau dai zuwan ka wannan channel ɗin tamu farko, muna roƙonka